Duniya. Ni ne Jabir Mustapha Sambo. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ce hukumar tsaro farin kaya ta FBI ta kai wani samame gidansa da ke Florida. Sai dai ya ce duk da ba su same shi ba, sun isa gidan da shaida daga hukumomi cewa suna da damar bincikar gidan. Ya ce sun buɗe asusun da yake ajiye muhimman abubuwansa. To amma sashen shari'a na Amurka ya ƙi cewa uffan game da ikirarin Mr. Trump, wanda ya ce an yi masa diren mikiya ba bisa ka'ida ba, duk da yana baiwa hukumomi haɗin kai yadda ya kamata.
His son, Eric Trump, later said the search related to official records.
Wakilin BBC ya ce sai dai daga baya ɗansa Eric Trump ya ce samamen bai rasa nasaba da binciken wasu takardu da tsohon shugaban ya kai gidansa daga fadar White House a lokacin da yake wato zai bar mulki. Sojojin Taiwan sun gudanar da wani atisaye da ya haɗa da harba makamai a wani martani kan irin sa da China ke yi a gabar tekun tsibirin. Mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar ya ce sun shafe awa suna yin irin wannan atisaye a Pingtung da ke arewaci. Kazalika sun shirya wani irin sa ranar Alhamis. China ta yi barazanar ƙarfin soji mafi girma ga Taiwan a dalilin ziyarar shugabar majalisar Amurka Nancy Pelosi Taiwan, duk da gargaɗin da Beijing ta yi mata. Dama China na yi wa Taiwan kallon wani yankin ta, to amma Taipei na ci gaba da nuna tirjiya. Al'ummar Kenya sun fara fita rumfunan zaɓe zaɓar wanda zai maye gurbin shugaba Uhuru Kenyatta, wanda ya shafe wa'adi biyu yana mulkin ƙasar. Mr. Kenyatta na goyon bayan tsohon abokin hamayyarsa Raila Odinga a maimakon mataimakinsa William Ruto.
The country's economy, rising debt in Kenya. So these are the main issues.
Wakilin BBC ya ce matsalar durƙushewar tattalin arziki da ɗimbin bashin da ake bin Kenya na daga cikin abubuwan da duk wanda ya lashe zaɓe zai ji da su. Masu sharhi na ganin ƙawancen Kenya, wato Kenyatta da Odinga, zai haɗa kan ƙasar, la'akari da cewa sun fito ne daga ƙabilu mabambanta da ba sa ga maciji a baya. Bayan zaɓen shugaban ƙasa, masu jefa ƙuri'a kazalika za su yi zaɓen gwamnoni da wasu 'yan majalisu. To kuna shan waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Amurka Joe Biden na ziyarar iyalan waɗanda bala'in ambaliya ya shafa a Kentucky. Akalla mutum 37 ne aka tabbatar sun mutu, yayin da ake neman wasu da dama. Haka ma dubbai sun wato rasa matsuguni bayan da ambaliyar ta yi awon gaba da gidajensu. Shugaba Biden ya wato ya yi wa al'ummar Kentucky alkawarin magancewa ko irin wannan matsala nan gaba.
You're an American citizen, and that's what we're going to do here. And you're going to see.
Ya ce ku ɗan Amurka ne, kuma za ku ga sauyin da zan kawo muku a nan, na yi alkawari. Ziyarar Biden na zuwa ne kwana guda bayan Majalisar Dattawan Amurka ta aminta da ya kashe ɗaruruwan biliyoyi don magance matsalar sauyin yanayi. Ita ce ziyara ta farko da Biden ya kai a wajen Washington tun bayan gama jinyar cutar corona. A wata mai kama da haka, ruwa ya mamaye filayen jirgin ƙasa da manyan hanyoyi a birnin Seoul na wato birnin Seoul na Koriya ta Kudu. Wato bayan mamakon ruwan sama a birnin jiya Litinin. Hukumomi sun ce ambaliyar ta yi sanadin mutuwar mutum bakwai, kuma ana neman wasu bakwai. Hotuna a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ruwa ke share motoci da yadda mutane ke ƙoƙarin tsira da ransu. Wannan ce ambaliya mafi muni da birnin Seoul na kudancin Koriya To kamar yadda watakila kuka ji a labarai, a Kenya da safiyan nan ne al'ummar ƙasar suka fita zuwa rumfunan zaɓe don zaɓen sabon shugaban ƙasa, yayin da mulkin shugaba mai ci Uhuru Kenyatta ke zuwa ƙarshe. Mataimakinsa William Ruto na son ya wato ya gaje shi, sai dai Mr. Kenyatta na goyon bayan tsohon Firayim Minista Raila Odinga ne. Baya ga zaɓen shugaban ƙasa, akwai kuma wasu zaɓuka biyar, ciki har da na gwamnoni biyu da 'yan majalisu biyu. Ga fasarar rahoton Ann Soy daga Nairobi.
Za a buɗe rumfunan zaɓe a faɗin Kenya na tsawon sa'a 11 domin ba masu zaɓe 22 damar zaɓo mutanen da suke son su jagorance su a shekaru 5 masu zuwa. Duka jam'iyyun siyasar ƙasar waɗanda suka rungumi haɗaka ko maja sun buƙaci magoya bayan su da su hallara kwansu da kwarkwata, duk da soke zaɓe a wasu kujeru huɗu da hukumar zaɓen ƙasar ta yi a ƙurarren lokaci. Hukumar zaɓen ta sanar cewa ta gano kurakurai kan takardun ƙuri'a da ake shirin amfani da su a zaɓen gwamnan birnin Mombasa da ke gaɓar teku da kuma na gwamnan Kakamega da ke yammacin ƙasar. Sokewar ta kuma shafi wasu kujerun 'yan majalisa biyu. Kawo yanzu dai ba a samu ɓarkewar rikicin siyasa ba yayin da aka gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓe a faɗin ƙasar. Sai dai duk da haka, jami'an tsaron ƙasar ta Kenya Sun ce sun ɗauki matakan daƙile dukkan wata matsala da kan bayyana yayin da 'yan ƙasar ke gudanar da wannan muhimmin aiki na zaɓo sabbin shugabanninsu.
A gaida Sani Aliyu da rahoton Ansoy. To har yanzu game da zaɓen na Kenya, na tuntuɓi wani mazauni ƙasar, Alhaji Yusuf Usman, wanda shine sarkin Hausawan gabashin Afirka da ke zaune a Nairobi, don jin halin da ake ciki.
Hakika yau an tashi da shauƙin zaɓe, don haka mutane sun fita tun da sassafe, kusan ƙarfe 4 ma wasu suka fara fita wurin zaɓe domin kaɗa ƙuri'a. Wannan shi ne halin da ake ciki a ko'ina faɗin ƙasa, ana nan ana ta ƙoƙarin kaɗa ƙuri'a tun da asuba.
Yaya ka ga yanayin fitowar jama'ar, tun da duk da dai cewa safiya ce, ya yanayin fitowar yake a yanzu?
To lallai abin da zai baka mamaki ma, duk da sanyin da ake fama da shi, mutane sun fito sosai domin kaɗa ƙuri'a. Hakika wurare da dama mutane sun fita domin su zaɓi wanda suke ganin ya cancanta ya jagorance su a shekaru 5 na gaba da za mu shiga insha Allah.
Yaya ake gudanar da zaɓe a Kenya misali?
Ito yadda ake gudanar da zaɓe bai da wani bambanci da yadda muke gudanar da zaɓe mu ma a gida, domin ana zaɓen ne daga matakin MCA, wato Member of County Assembly, kamar matsayin kansila kenan, ko kuma 'yan majalisu na jiha kenan a nan gida Najeriya. To a nan ma ana gudanar da zaɓe tun daga wannan mataki ne na MCA har zuwa mataki na shugaban ƙasa. A yanzu a cikin masu takarar shugaban ƙasa akwai mutum biyu waɗanda su ne a kan gaba, wanda yake mataimakin shugaban ƙasa mai ci yanzu da kuma tsohon Prime Minister Raila Amolo Odinga. Shi kuma mataimakin shugaban ƙasan Dr. William Ruto shi ne gaskiya wanda suke arangama da shi sosai. Su ne wanda suke gaba a kan yanayin yiwuwar a cikin wayanda suke da yiwuwar cin zaɓen wannan shekara.
Ya matakan tsaro suke a wannan zaɓe na yau?
Gaskiya an ɗauki mataki sosai, domin tun kafin yau an tura jami'an tsaro kusan ko'ina a faɗin ƙasar. Tabbatar da tsaro a ƙasar, gaskiya an yi ƙoƙari a yi da gangan ko ina akwai jami'an tsaro da aka yi watsa a ko'ina, da kuma farin kaya da masu ƙarfi da 'yan sanda da sojoji da duk wasu jami'an tsaro da ka sani, gaskiya an ɗauki mataki.
Idan na fahimce ka, yanzu a Nairobi babu wani alama hatsaniya ko wani abu kawo yanzu?
A kawo yanzu gaskiya babu wata alama ta hayaniya a birnin Nairobi a yanzu.
Alhaji Yusuf Usman, sarkin Hausawan gabashin Afirka da ke Nairobi, inda ake shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a yau. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Daga batun zaɓe a Kenya sai na shirye-shiryen zaɓen a Najeriya. To yayin da fagen siyasar Najeriya ke daɗa turniƙewa gabanin zaɓen 2023, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Daura kuma ɗa ga shugaban Najeriya, Honorable Fatihu Muhammad, ya yi ƙarin haske kan dalilin fitarsa daga jam'iyyar APC. 'Yan Najeriya da dama ne suka bayyana mamaki ranar Lahadi bayan fitar wata wasiƙa a shafukan sada zumunta wadda aka ce Honorable Fatihu Muhammad ya rubuta ta, inda yake bayyana shawararsa ta barin APC. Wasu dai na da ra'ayin cewa Fatihu Muhammad na cikin sahun ƙarshe na mutanen da za su fita daga jam'iyyar baffansa, musamman a zamanin da yake mulki. To ko me yayi zafi? Zaharaddin Lawan ya tuntuɓe shi don jin ƙarin bayani.
Duk ɗan adam ya san samu, ya san rashi. In kana siyasa, ka san yau zaka ci, gobe ba zaka ci ba. Ita adon siyasa kenan. Amma menene taken jam'iyyar? Adalci. A yi zaɓe, in Allah bai bani nasara ba, zan rungumi kaddara in gyara kurakurai na in tunkara gaba. Amma sai a ce wai za a karya ka saboda biyan buƙata. Duk wannan abubuwan na so in fita daga APC tun lokacin da aka yi na farko muka yi sabuwar jam'iyya. Na zauna da shi shugaban jam'iyya na ƙasa, mun yi magana da shi, ce mashi to ga matsalar da ake ciki, kuma ni ina so a yi adalci saboda wannan mazaɓa ita ce mazaɓar farko ta shugaban ƙasa. Duk abin da aka yi a wannan mazaɓar zai haifi sauran mazaɓin da kuma zaɓen ƙasa na jam'iyya na cikin jam'iyya. Ya ce mun zai duba, ai sai mun rubuto. Na ce ai mun riga mun rubuta abin da doka ta ce. Ya ce haka yake so. Daga baya muka da shi za mu haɗu, kwana 4 ina neman shi, bai yadda muka haɗu ba. Da ƙarshe da na same shi a waya, cewa mun ai matsalar mu ce ta cikin gida, babu ruwan shi. Ka ji fa ansar da ya bani.